Masha Allah, kamfanin Sonidep Niger ya dawo ya ci gaba da aiki kamar yadda ya tsaya a lokacin waccan gwamnati ta a Muhammad Bazoum. To amma a yanzu lokacin gwamnatin soja ya ci gaba da aiki haɗe da waɗansu ƙa'idoji tare da sharaɗai da gwamnatin ta kafa masa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Kamfanin Sonidep ya dawo ya ci gaba da aiki wajen ganin cewa ya ci gaba da tace ɗanyen man fetur ɗin ƙasar Nijar ɗin haɗe da cire iskar gas tare da cire fetur tare da cire a baƙin mai tare da cire kwalta. Lalle babu shakka wannan kamfani ya shahara wajen ganin cewa yana yin aiki a ƙasar ta Nijar, sai dai kuma a lokacin da ake gwamnatin dimokuraɗiyya, ma'ana dai lokacin kafin a kifar da tsohuwar gwamnatin Muhammad Bazoum, sun yi abin da suke so, ma'ana dai sun ci karensu babu babbaka a cewar gwamnatin sojan, wanda yanzu ta ja masu kunne a dangane da aikin da za su fara a cikin ƙasar ta Nijar, wanda aka tabbatar da cewa idan dai har aka kama su da wani almundahana ko ƙin tsayawa aiwatar da aikin yadda ya kamata, to haƙiƙa akwai wannan babban hukunci da za a yanke masu a dangane da yanayin yadda ya kasance sun karɓi kwangila kuma tare da yarjejeniya akan hakan. Hakika ƙasar China ta saba tallafawa ƙasar Nijar ta kowace fuska, musamman ɓangaren kawo masu kamfanoni waɗanda za su yi masu aiki a cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma ƙasar Nijar a yanzu haka ta samu canje-canje, ciki har da canjin shugaban ƙasar Nijar ɗin haɗe da kafa wata gwamnatin wacce ma bata shafi gwamnatin demokaradiyya ba. Bi ma'ana dai wannan gwamnati ta ƙasar Nijar gwamnati ce yanzu wacce aka kafa ba ta son wasa kuma ba ta son wargi, sannan ba ta son sanya. Akan haka ta gargaɗi gwamnatin, ta gargaɗi wannan dai kamfani na Sonidep akan cewa ya tsaya ya yi abin da ya dace. Idan har yi abin da ya dace, su ne da riba su duka, ma'ana dai ƙasar China da kuma shi kansa kamfanin na ƙasar China da kuma ita kanta ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka dai sun fara aikin tace ɗanyen man wanda aka fara yi yanzu haka a ƙasar Nijar. A da kuma ba a fara yin aikin kamar yadda yanzu aka fara ba, wanda yanzu tsundin gadan-gadan aka faɗa yin sa. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan rahoton da muke ɗauke da shi kenan a dangane da kamfanin na Sonidep wanda yanzu haka ya ci gaba da aikin sa a ƙasar ta Nijar. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.